To, game da abubuwan da ke faruwa a Ghana na 'yan Najeriya da suke ɗanɗana kuɗarsu, wannan abu abun baƙin ciki ne na farko kenan. Na biyu, da laifin gwamnatin mu da kuma laifin su kansu 'yan kasuwa. Dalilin sa na gaya muku haka, a zan iya tuna a 1980 lokacin mulkin Shagari da 'yan Ghana suka zo suka cika Najeriya tas, ko ina su ne suna suka mamaye mana kasuwanci. Muga abin zai wuce gona da iri, Shagari tarkata su ya kora su Ghana. To yanzu su kuma sun ga mu ma mun shiga matsala, ƙasar mu ta fara shiga matsala, su kuma ƙasar tana gyaruwa. Maimakon 'yan kasuwar mu su zauna a gida su gyara ƙasar, sai suka koma kasuwancin manyan masu kuɗin da ƙanana suka mayar da kasuwancin su Ghana. Akwai 'yan Najeriya da ke da university a Ghana, mun san su. Akwai 'yan Najeriya da ke da manyan-manyan kamfanoni a Ghana. Har gidan abin nan Glo yanzu kamfani ya koma Ghana da zama, duk mun sani. Maimakon mu zauna mu gyara ƙasar mu, to ba za mu ce musu Allah ya ƙara ba, sai dai mu ce gwamnati ta yi tsaye ta buɗe kasuwancin gida nan yadda 'yan environment da zai sa 'yan kasuwanmu su dawo gida su yi wannan kasuwancin. Don me yasa za mu je mu kai kuɗinmu da harkar kasuwanmu wata ƙasa da sunan mu kuma mu ne giant of Africa, mu ne manya tafkeken ƙasa wanda ba ta da amfani a abin nan? Ya kamata su kawo a ƙoƙari, ita gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙarin dawo da 'yan Najeriya da ke zaune a Ghana, su zuba mana kuɗin da suke kaiwa suna ba Ghana, suna ƙarfafa musu tattalin arzikin ƙasa, su dawo nan su kafa mana. Yanzu an tura shi ya je magana da wasu ƙasa. Ya kamata a samu su 'yan kasuwan, ko da suna cikin gwamnati, wanda suka san harkan kasuwanci, su aka ya kamata a tura Ghana su je su tattauna da 'yan Ghana da hukumar ƙasar Ghana, ko kuma a haɗa su da 'yan kasuwan da su da 'yan siyasan su je su zauna da su can. Amma in dai an tura wani dan boko mazaunin America kuma ya je can ya magana da su na 'yan kasuwa, ana nan dai har wa yau. To ba mu san ko in ya je zai tuntuɓi, zai zauna da 'yan Najeriya na a can ba. Su ma 'yan kasuwan ba san su dawo, ba mu san dalili ba. Kamata a duk su dawo, a kulle kasuwancin namu a Ghana, a dawo nan a zo a ci gaba da harkar.